Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda wata hanya ta karkasu huɗu, a nan Sarki Nawaz ya ce a tsaya. Aka sake yi wa Yarima Anwar addu'a ta ƙarshe, sannan ya ci gaba da tafiyarsa yana mai tawakkali ga Allah tare da fatan neman nasara gare shi. Yana tafiya tun ana ganinsa har aka daina. Ko da sarki ya ga ya ɓace baya ganinsa, sai ya ji hawaye ya zuba daga idanunsa. Daga nan aka juya aka koma gari, kowa ya koma gidansa. Da komawarsu sai sarki ya tara malamansa manya da ƙanana, ya musu bayani akan abin da yake buƙata dangane da tafiyar ɗansa. Malaman nan suka ce an gama, a kullum inda idan suka fito suka shiga masallaci ba za su fito ba sai bayan sallar la'asar. Haka aka shirya. Anwar ya hau hanyar tafiya da babu wanda ya san ranar ƙareta sai Allah. Ya tasamma hanyar kogin Nurul Hinsi tare da duk kan kayan da Sanawiyatul Azamanin ta mallaka masa ya tafiya. Dab da lokacin azahar ya fara sauraron abin da zoben zai aikata wajen sanar da shi lokutan yin sallah kamar yadda aka yi masa bayani. Bai gushe ba yana cikin wannan tunani sai ya ji zoben nan ya motsa ɗan yatsar, sai ya ce alhamdulillah, alamar farko ta bayyana. Ya tsaya cak ya sauka daga dokin, sannan ya nemi inda ruwa yake ya rasa, ya sake ɗaga hannunsa sama sai ya ji zobe ya juya. Da ya duba sai ya ga gabansa inda fuskar zoben ta kalla. Da ya yi taku ƙafa 40 sai ya ga wani ɗan tafki, ya je ya alwala ya sha, sannan ya je sallah. Daga nan ya ci gaba da tafiya. Da ya yi gaba kaɗan sai ya riya a zuciyarsa cewa ai kuwa ya dace a ce na gwada sauran kayayyakin nan. Ya tsaya yana tunanin yadda zai ɓullo wa kayan nan. Ya sake tunani cewa ai kuwa tunda har zoben ya nuna masa alamar farko ta tabbata, saura ma gaske ne. Ya kuma tuna tafiya ce ta shekara a gabansa, kuma ba lallai ne ya yi ta a wannan shekara ba saboda bai san da abin da zai dinga haɗuwa da shi ba a cikin daji ba. Nan da nan ya sakar ma dokinsa linzami ya ci gaba da tafiya. Sa'ad da dare ya yi masa ya sami jikin wata bishiya ya yi shimfiɗa ya kwanta don ya huta. Ya ɗaure dokinsa ya ba shi abinci da ruwa, shi kuma ya kwanta. Ɗaya daga cikin 'yan matan aljanun nan na yaran Bintu a Hassanin Sanawiya ta fito tana yawo cikin wannan daren, sai ta hangi haske daga ƙasa a ƙarƙashin bishiya. Ta sako ƙasa, ko da dubawa ta hangi mutum kwance ga doki a tsaye yana harbin iska. Ko da ta zo kusa da shi ta duba sosai sai ta gane lalle wannan Anwar ne. Ta faɗa a ranta, Allah sarki, ka ga yaron nan a nan ya biyo sawun Bintu a Sanin Sanawiya. Ta sake dubawa sosai tunaninta ya canza, ta ce anya kuwa yaron nan ba yaƙi ya fito ba? Ai wannan shirin ya fi ƙarfin wasa. Nan da nan ta je ta sanar da shugabarta abin da ta gani. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fito ga baki ɗayansu suka taso suka zo. Ko da zuwansu sai ta ce su tsaya ta je, suka tsaya a kansa. Tsayawarsu ke da wuya sai kwaɗon sarƙarsa ya buɗe, saboda Binta Hassanu Sanawiya ta zo da zoben nan na Sanawiyatul Azamana ta a hannunta. Ko da kwaɗon nan ya buɗe sai wani irin haske ya fita mai tsanani. Saboda gajiya bai san abin da ake yi ba, bai kuma ji wata alama ba, kuma zobensa bai ba shi wata shaida ba. Ganin fitar wannan haske ya sa dokinsa ya yi wata irin haniniya mai ban tsoro, wadda a dalilinta ne Anwar ya firgita ya tashi daga bacci. Binta a Hasanin Sanawiya kuwa tuni ta ɓace tun ganin wannan haske kafin doki ya yi kuka. Da Anwar ya tashi ya duba bai ga kowa ba, ya duba zoben nan ya ga bai motsa ba. Daga nan ya yi tunanin cewa ƙarshenta dokinsa ya ga wani abu ya wuce ne ya tsorata. Da ya ankara sai ya ga kwaɗon sarƙar wuyan sa a buɗe. A hankalinsa ya tashi ya yi tunanin lokacin da Sanawiyatul Azamanar take faɗa masa cewa a duk lokacin da ya ga kwaɗon sarƙar nan ya buɗe to akwai zobenta a wajen. Ya yi ƙoƙarin ya rufe kwaɗon sarƙar nan amma bai rufu ba. Daga nan ya dinga bi a hankali yana dubawa ko zai hangi a wajen, amma bai samu hakan ba. Daga nan dai bai koma baccin ba har asubahi ta yi. Binta Hassanin Sanawiya dai tana nan bata tafi ba. Tana so ta bayyana kanta amma kuma tana tsoron kada Anwar ya ce baya son ta saboda ita ba mutum ba ce. Kashe gari bayan sun tafi daga wurin sai ya ga kwaɗon sarƙar nan ya rufe da kansa. Anwar ya cika da al'ajabi. Daga nan ya yi addu'a da nufin Allah ya bayyana masa gaskiyar wannan al'amarin. Ya sake aza dokinsa a sirri ya ci gaba da tafiyarsa. Al'amarin Binta Hassanin Sanawiya kuwa Al'amarin Binta a hannun Sanawiya kenan. Bayan sun bar inda Anwar yake, sai suka matsa can nesa da shi. Sa'ad da suka ga ya hau dokin sa, sai suka kewaya ta bayan wani dutse mai daidai inda zai ɓullo, suka taho ta gabansa a cikin kyakkyawar kama bisa dawaki. Anwar kuwa dama ya sakarwa dokinsa linzami, yana gudu kamar mai kai saƙon takarda. Ko da ya shawo kwanar gefen dutsen nan, sai kuwa ya kicibis da su saboda gudun da dokin nan nasa ke yi, har ya gota su, sai ya ankara nan da nan ya juyo da baya ya zo gare su. Ko da zuwa gabanta sai ya ga kwaɗon sarƙar nan na wuyansa ya buɗe, hasken nan na fita ya tafi zuwa gare ta. Kafin a yi mata wata magana, hasken nan ya cin mata ya buge ta, ta yi sama ta faɗo ta gigita ta razana sosai. Anwar da sauran yaranta duk suka gigice saboda ganin abin da hasken nan ya aikata gare ta. Daga nan hasken ya koma kwaɗon ya rufe dokin nan, dokin sama ya razana sosai ya je ya riƙe shi. Bayan ya dawo sai ya cire sarƙar ya rataye ta a jikin dokinsa, ya ga nan daga nan ya tafi gurinta. Yana zuwa ya dube ta ya ce, "Haba Ummu Bahajjatu, don me kika aikata irin wannan aiki haka? Kin san fa ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Tsakaninmu da fararen aljanu ai babu cin amana. Tun farko da kin yi min bayanin cewa ke ba mutum ba ce, ai dama ba zan ƙi ki ba. Gashi yanzu za ki jawa kanki hallaka." Ta taso ta ce, "Anwar, don Allah na yi kuskure, amma ina fatan za ka yafe min. Son ka ne ya sa na yi maka haka, domin idan ban yi hakan ba, ba zan sami yadda nake so ba. Kuma na ga a ko da yaushe kuna tare da shugabata, don haka na ga wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zan bi domin in cimma burina." Anwar ya ce, "Ni yanzu son ki ya riga ya kama ni, kuma ba zan iya haƙura da ke ba, amma don Allah ina son ki gaya min haƙiƙanin gaskiyar sunanki da labarinki kafin in gaya miki dalilin fitowa ta duniya." Aljana ta ce, "Da farko dai sunana Bintu a Hassanin Sanawiya, sunan mahaifiyata Nasimatu Sanawiya, diyar sarki Nahshwiru da ke sarauta a ƙasar Sanawi, wani tsibiri da ke yankin kudu maso yammacin dutsen Hijaz mafi rinjaye. Mahaifina kuwa sunansa Abu Sulaimanu Shazali, wanda ke sarauta a can yankin Madinatul Kusur, yana ɗaya daga cikin manya-manyan baradan sarki Nuru Shamsi, uban Sanawiyata a zamanati. Abin da ya sa nake zaune da ita kuwa, lokacin da aka ba ta haƙƙin kula da ƙasarku, sai aka dinga bi ana karɓo 'ya'yan sarakunan mata don kowa ya ba da gudunmawarsa ga musulmi. Shi ne babana ya ba da ni muka taho daga nan, kuma ta yaba da hankalina ta naɗa ni babbar waziriyarta." Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a littafin Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.